Kuma a ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wata ƙa'ida. Mecece ƙa'idar? Laisa lana mathalu sau'i. Wannan ita ce ƙa'ida. Laisa lana mathalu sau'i. Mummunan misali baya dacewa gare mu mu musulmai. A ƙarƙashin wannan yasa malamai suke cewa musulmi haramun ne a same shi yana ƙoƙarin kwaikwayon wata ɗabi'a da ta zamanto na naƙasasshiyar halitta. Wato imma ka yi koyi da wata ɗabi'a ta dabba haramun ne, saboda wannan kalmar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa laisa lana mathalu sau'i, mummunan misali baya dacewa da gare mu. Wato mummunan misali bai dace ga musulmi ba, kamar yadda manzon Allah yake cewa bi'sal ismul fusuqu ba'da iman, tir da mummunan suna baya ga cewar kuma mutum musulmi ne. Yanzu kana musulmi amma sai a same ka da wata inkiya mara kyau, mummunar inkiya. Manzon Allah ya ce tir. Ai idan imani ya zauna a zuciya, to imani yana gyara halayen mutum. Bai kamata a ce musulmi yana tare da munanan abin misali ba. Don haka in ka dubi Iktida'us Siratul Mustaqim da kuma Majmu'u Fatawa, mujalla na 32 shafin 256, malamin ya tabbatar da ka'ida, wato ƙarƙashin wannan magana ta manzon Allah, laisa lana mathalu sau'i, mummunan misali bai dace da mu ba. Sai ya ce wannan shari'a ce take hana mu at-tashabbuhu bil adamiyyina alladhi jinsuhum naqisun. Ko da ɗan adam ne, idan jinsinsa yana da naƙasa, to ba daidai ba ne musulmi ya yi koyi da shi. Ya za a yi a samu jinsi mai naƙasa? In ka dubi hadisan manzon Allah, za ka ga annabi ya hana at-tashabbuhu bil a'rabi. Manzon Allah ya hana musulmi ya ringa kwaikwayon ƙauyawa masu zama a daji, domin akasari za ka samu mutumin da ke zama ƙauye yana tare da jahilci. Sai ya zama kai da ka fahimci addini, kai da ka waye, ya zama kai ke ƙoƙarin kwaikwayon hali na mutumin ƙauye. Wannan ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan gaske. Annabi ya hana mutum ya kwaikwayi wato ɗabi'a na ƙasasshiya. Ya ba da misali da cewar kamar ka kwaikwayi halaye na al'arab na ɗaya, na biyu al'ajim, ka kwaikwayi halaye na wasu ƙabilu waɗanda ba su da alaƙa da shari'a. Wa bi Ahlul kitabi, manzon Allah ya hana a kwaikwayi halaye na Ahlul kitabi. Su kaga halayen ƙauyawa, halayen Ahlul kitabi, halaye na mutanen da wasu, wato wasu al'adu na ƙabilu daban-daban waɗanda ba su da alaƙa da shari'a. Wannan duka shari'a ta hana. Kuma a wannan tafarki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi rayuwarsu, ya'ani fi umurin min khasa'isihim, wanda duk abin da ya shafi khususiyya ta Ahlul kitabi, to zaka ga musulmai suna kyamatarsa, suna nisantar shi. Wannan haramun ne saboda wannan ka'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce akwai haɗari, domin duk sa'ilin da ka kwaikwayi wani, to labudda sai ya yi tasiri mahalinka. Duk mutumin da ya kwaikwayi halayen wasu, to ka'ida ne ko sai wannan kwaikwayon ya yi tasiri mahalayensa. Don haka in ka dubi Alƙur'ani, ta inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aibanta kafirai, yakan yi misalin wasu dabbobi na kasassu da su. Kamar misali a Suratul A'raf aya ta 179, walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akwai mutanen da dama can halittarsu an yi ta ne domin wuta. Allah ka saba mu ba ne. Akwai mutane, akwai aljanu da yawa waɗanda Allah ya halicce su ne kawai saboda makomarsu ita ce jahannama. Kuma za ka iya gane su. Allah ya bayyana ya ce suna da zukata amma ba sa hankali, suna da idanu amma ba su ganin gaskiya da shi, suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya da ita. Ya ce ula'ika kal an'ami, waɗannan kaman dabbobi ne. Kaga da yake wato mutanen banza ne, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kamanta su da dabbobi.
Wanda shine abin da manzo Allah ke cewa laisa lana mathalu sau'i. Duk inda kaga wani mummunan misali, in ma a cikin Qur'ani ko ya fito ta bakin manzon Allah, to ba za ka samu misalin nan an alakanta shi da musulmi ba, sai dai a alakanta shi da kafiri. To abin mamaki shine a samu musulmi kuma ya dawo yana ƙoƙarin ɗaukan mummunan misali da shi yake koyi. Abin nan da sahabbai suka yi gudunsa, sai aka wayi gari yanzu shi muke nema. Saboda haka in ka dubi auren musulmi, za ka ga kwaikwayon ƙauyawa, kwaikwayon ahalul kitabi, kwaikwayon al'adu waɗanda ba ma na musulmi ba. Waɗannan ɗin dai da manzon Allah ya hana, wanda a kansu malamai suka rubuta littafai, yanzu su ake yi. Shi ne yayi, har ma idan baka yi ana ganin baka waye ba. To shin idan mutum zai yi haka sannan ya ce yana musulmi, yana buƙatar aurensa ya yi albarka, wake ba da albarka? Me ake nufi da albarka? Albarka shine ka samu 'ya'ya su ba da amfani, aure ya daɗe, a ce san barka, wannan shine albarka. Idan Allah ke ba da albarkan, Allah fa ya turo manzon Allah, Allah ne ya turo Annabi Muhammad, ya ce ka karantar da su ga hanyar da ake samun albarka, ku guji kaza, ku guji kaza. Manzon Allah ya ce laisa lana mathalu sau'i, mummunan misali bai dace da mu ba. Sai gashi yanzu kana neman abin misali wuraren da manzon Allah ya hana. To shi Allahn da zai ba da albarkan, ya za a yi ka same shi a wurinsa? Kaga zai yi wuya, kamar muna yaudaran kawunanmu. Ba yanda za a yi ka saba ma Allah sannan ka ce kana neman albarka a wurin Allah. Allah ya samu gane.